أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Shawwal, wata na 10 a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan suratu Fatir, sura ta 35 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 45. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 36. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 37, wa hum yastarihuna fiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah ta'ala ya ce wa hum yastarihuna fiha, kuma su suna raki a cikinta, suna kururuwa, rabbana akhrijna, ya ubangijin muka fitar da mu, na'mal salihan, mu aikata aiki na ƙwarai, ghairal ladhi kunna na'mal, ba wanda muka kasance muna aikatawa ba. Awalam nu'ammirkum, Allah ta'ala zai ce masu shin ba maraya ku ba, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, gwargwadon yanda mai wa'aztuwa zai wa'aztuwa a ciki, waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo maku, fazuqu, to ku dandana, fama lizalimin min nasir, azzalimai ba su da wani mataimaki. Inna Allaha alimu ghaibis samawati wal ard, lalle Allah masanin gaibin sammai da ƙasai ne, innahu alimun bi zati sudur, lalle shi masani ne ga abin da ke cikin kiransa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mamu makomar masu imani, masu biyayya ga Allah, masu riko da alkur'ani, masu bibiya alkur'ani, sai ya faɗi kuma makomar kafirai, cewa waɗanda suka kafirce Allah ya masu tanadin wuta, ba za a kashe su ba cikin wuta balle su mutu su huta, sannan ba za a sassauta musu azaba ba daidai da kyautawar ido. Har Allah ya ce haka yake saka ma duk wani kafiri. Sai Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, kuma su suna raki, suna kururuwa a cikin wutan nan, suna wato kuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ambaci irin haka a wasu ayoyi daban-daban, suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan, ya ubangijin muka hudda mu daga cikin wutan nan, a maida mu duniya domin mu je mu aikata aiki na ƙwarai, ghairal ladhi kunna na'mal, ba wanda muka kasance muna aikatawa ba. Kenan su da kansu sun yarda da cewa aikin su da suka aikata ba aiki ba ne mai kyau. Allah ta'ala zai ce masu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ba maraya ku ba rayuwa gwalgwadon yanda mai wa'aztuwa zai iya wa'aztuwa a cikinta? Ya gabata mun kawo maganganun malaman tafsiri da suka ambata cewa wane lokaci ne wanda in mutum ya kai Allah ta'ala zai cewa ya raya shi gwalgwadon yanda mai wa'aztuwa zai wa'aztu. Wasu daga cikin malamai sun ce shekara 18 ne, kamar yadda muka ambata can baya. Duk wanda Allah ta'ala ya raya shi shekara 18, to shikenan wannan ya kai gwalgwadon yanda mai wa'aztuwa zai wa'aztuwa. Idan ya je ma Allah ba daidai ba, to wataƙila yana cikin wanda za a ma wannan tambaya a cikin wuta. Allah ya mamu tsari da haka. Wasu malaman tafsiri sun ce wannan wanda aka raya ya kai shekara 40 shine Allah ta'ala zai ma wannan tambaya. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ba maraya ku ba rayuwa gwalgwadan lokaci, ma'ana mun ba ku lokaci na rayuwa gwalgwadon wanda ya kamata a ce mai ba mai wa'aztuwa ya wa'aztu a cikin shi. Wasu malaman tafsiri sun ambace shekara 60, wasu malaman tafsiri sun ambace shekara 70.
Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa fassara shekara 60, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'adarallahu alamri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya yanke wa mutum uzuri idan ya jinkirtar da ajalin shi har ya kai shekara 60. Ma'ana duk mutumin da Allah ya raya shi a duniya, rayuwa ta kai shi har shekara 60, wannan mutum baya da uzurin da zai gaya ma Allah na cewa bai gane ba, ko bai da wayo, ko bai da hankali, ko bai fahimta ba, ko bai samu dama ba, ko lokaci ya mashi kaɗan bai samu ba, wato ya gyara. Don haka wannan hadisin ya ce duk wanda Allah ya kai rayuwar shi shekara 60, to Allah ya gama yanke mai uzuri, babu wani uzurin da zai faɗa ma Allah. Kawai abin da ya dace da shi shine ya zo ma Allah daidai. Don haka duk wanda Allah ta'ala ya raya shi doguwar rayuwa, to shine ya fi cancanta, shi ya fi kowa cancanta da zama bawan Allah na gari. Wani malami yake cewa wa yaqbahu bil fata fi'lu tasabi wa aqbahu minhu shaykhun qad tafatta. Yana da muni ga yaro matashi ya dora aikata abubuwa na wauta, na sabon Allah wanda ba na daidai ba. Yace amma wanda ya hishi muni shine dattijo tsoho wanda ya rididdige ya tattake, amma duk da haka nan kuma yana nan yana aikata miyagun ayyuka. Mai unwanul hikam cikin kasida shi yake cewa habi shabibata tubdi udhra sahibiha ma udhru ashyaba yastahawihi shaytanu. Yace habi shabibata tubdi udhra sahibiha, ka ɗauka cewa ƙurciya ko yarinta tana bayyana uzurin mai ita. Idan mutum yayi abin da ba daidai ba sai a ce yaro ne. To ka ɗauka da gaske ne yarinta tana da uzuri. Sai ya ce ma uzuru ashiya ba, to shi kuma mai hurhura a jikin shi menene uzurin shi? Yastahawihi shaytanu. Idan aka samu shaydan yana ta tulla shi cikin talababiya, idan aka samu shaydan yana ta tura shi cikin ayyukan banza, to shi wani uzuri gare shi? Don haka duk wanda Allah ya jinkirta uzurin, ya jinkirta ajalin shi, ya rayu doguwar rayuwa wadda ta kai kimanin shekara 18 zuwa shekara 60, to wannan mutumin baya da uzurin da zai gaya ma Allah. Kawai kamata ya ce yana da hankali, yana da wayo, ya san alheri, ya san sharri, yanda ba zai ga an kunna wuta ba ya je shiga ciki. To haka nan ne ya kamata ya ɗauki matakai na kiyaye kan shi game da duk wasu ababe da za su kai shi zuwa ga wutar jahannama. Allah ya riga ya bashi wato hankali, ya bashi dama ta ya bambanci. Don haka Allah ta'ala zai faɗa wa ‘yan wuta suna cikin wuta, idan sun nemi a yi masu alharma a hudda su, su koma su aikata aiki na ƙwarai ba irin wanda suka aikata ba. Allah ta'ala zai ce masu mun raya ku rayuwa wadda take gwalgwadon yanda duk wani mai wa'aztuwa ya kamata a ce ya wa'aztu. Allah ta'ala ya ce wa ja'akumun nadir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Kenan duk wani uzuri an yanke muku shi. Allah ya ba ku dama mai tsayi, sannan kuma bayan wannan Allah ya turo mai gargaɗi. Kuma ku Allah ya sanya maku hankali, bai halice ku irin akuyoyi ba, kuna da hankali wanda kuke iya bambance daidai da abin da ba daidai ba. To kuma sannan Allah ya turo manzanni, sannan manzannin nan Allah bai bar su haka nan ba sai da ya aiko littafi tare da su. Kenan kaga Allah ya gama yankewa wato dan adam hamzari. Wane ne wannan mai gargaɗi? Shine malaman tafsiri suka fassara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu suka fassara da hurhura, wasu suka fassara da cikar hankali, wasu suka fassara da Alkur'ani, wasu suka fassara da mutuwar makusanta, dangi, yan uwa, wasu suka fassara da zazzaɓi, masassara. Dukkanin wayannan kuma kowane mai gargaɗi ne cikin su. Akwai wanda suka ce waje akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo maku, ana nihin hurhura. Da suka ce hurhura mai gargaɗi ce. Kenan da hurhura ta bayyana a cikin mutum, to tana mai gargaɗi game da cewa ya tattara kayan shi. Kamar yadda Annabi Zakariya alaihi salam ya faɗi, wanda Allah ya ambata cikin Suratu Maryam, ya ce wato washta'alar ra'asu shaiba, yana roƙon Allah, Allah ka bani ɗa wanda idan nan mutu zai gaje ni, Ayyukan da nake aikatawa na alheri ya ci gaba da aikatawa. Ya ce, ya Allah, gani dai ni na tsufa, ƙasusuwa na sun yi rauni, kuma wato kaina ya huddo hurhura, amma duk da haka ni na riga na saba, duk in na roƙe ka amsawa kake. Saboda haka yanzu ma duk da wannan tsuhon nawa ban yanke tsammani ba, ina jiran in samu ɗa. Allah ta'ala ya ce, domin saboda ban saba roƙonka ba in tabi, walam aku bi du'a'i walam akun bi du'a'i rabbi shaqiya, ni ban kasance ba taɓaɓɓe game da roƙon Ubangiji na, duk in na roƙe shi amsawa yake. Saboda haka yanzu ma ina jiran ka amsa wannan addu'a ya Allah. To kaga Annabi Zakariya cikin dalilan da ya kawo na cewa ya yi rauni, ya kai makwarar tsuha, sai da ya ce gashi kan shi ya huddo hurhura. To irin hurhura ta da kenan, yanzu akwai hurhura ta zamani. ‘Yan yara ke da hurhura ko? To wataƙila da alamun tashin kiyama. Gaman tun ta amma jikin shi ya hurhura ko ina. Za hurhura sai manya take fito ma. Zai ta ma hurhura kawai ta gano kawai ya kamata ta fito ma kowa. To ala kulli hali da hurhura, wasu malaman tafsiri sun fassara ta da cewa hurhuran nan alama ce daga cikin alamomi na gargaɗin mutum. To kaga lalle hurhura gargaɗi take, ita ma mai gargaɗi ce. Akwai wanda suka fassara da Alkur'ani, Alkur'ani babu shakka mai gargaɗi ne kuma ƙararra gargaɗin shi yake. Akwai wanda suka fassara da masassara. Masassara, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ita ce aiken mutuwa. In mutuwa tana son ta kawo ziyara sai ta turo masassara. Da masassara ta zo, kuka haɗu kuka ɗanyi kwana biyu kuna ganawa, daga baya ta sai ta biyo baya. To don haka kenan ita ma mai gargaɗi ce, gargaɗi take yi maka. Wasu malaman tafsiri sun fassara da cewa mutuwar makusanta da iyali, to mutuwar makusantanka da iyalinka shi ma gargaɗi ne. Da ma kaga ɗanka ya mutu, kaga wani abokinka ya mutu, kaga wani makusancinka ya mutu, kuma suna ta mutuwa kana kallo, to kamar ana tabbatar ma da wallahi tallahi kai ma mutuwa zaka. Gargaɗi ne ake mako, tabbas ne ake baka cewa garanti ne kai ma zaka mutu. Don haka wato suka fassara da cewa waje akumun nazir. Ala kulli hali dai mai gargaɗi daban-daban ya zo, dukkanin waɗannan da suka fassara suna iya zama matsayin masu gargaɗi. Wasu suka ce shine wato kamalul aql, cikar hankali, shi ma shine mai gargaɗi. Ana duk mutumin da ya samu cikar hankali to ya gama samun mai gargaɗi shi ma. Allah ta'ala ya ce fazuqu, saboda haka ba ku da uzuri, na ba ku dama kuma na ba ku lokaci wanda ya kamata ku yi lissahi ku gani, sannan kuma na turo muku masu gargaɗi daban-daban wanda suka faɗakar da ku, amma duka kuka ƙiya. Fazuqu, ku ɗanɗani azaba. Fama lizzalimina min nasir, azalimai ba su da wani mataimaki. Allah ta'ala bayan ya gama faɗin makomar 'yan wuta da 'yan aljanna sai ya ce inna Allah alimu ghaibis samawati wal ard. Lalle Allah shine masanin gaibin sammai da ƙasai. Ma'ana ya san duk abin da ya ɓuya, ƙarami ko babba, a duk inda ya shige Allah ya san da shi. To don haka babu wani abin da zai ɓoye ma Allah na ayyukan wasu daga cikin bayan shi. Innahu alimun bi zati sudur, lalle shi Allah masani ne game da abin da ke cikin kiransa. Na'am.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Na'am.
فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah shine wanda ya sanya ku masu mai majuna a bisa ban ƙasa. Faman kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda ya kafirta to kafircin shi yana gare shi. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta.
Kafircin kafirai baya ƙara masa komi a wajen ubangijinsu sai hushi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafircin kafirai baya ƙara masa komi sai asara. Qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Kace ku bani labari ababan bautar ku waɗanda kuke bauta koma bayan Allah. Aruni ma za khalaqu min al-ard. Ku faɗa mani mi suka halitta bisa ban ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko suna da tarayya ne a cikin sammai? Am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne? Fahum ala bayyinatin minhu, don haka su suna akan hujja bayyananna daga wannan littafi. Bal ba haka ba ne, in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura, ba komi ba azzalumai suke yi ma wato shashan su alƙawali sai rudu. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah shine wanda ya sanya ku masu mai majuna a bisa ban ƙasa. Shine inni ja'ilun fil ardi khalifa, inda wasu malamai suka ce khalifatan shine qaum ya khulufu ba'duhum ba'da, mutane wanda shashan su yake mai mashashi. Wato haka Allah ta'ala ya sanya ku masu mai majuna. Waɗanga su wuta duk wanda ka gani wato ɗan wasu hallakaku ne, jikan wasu hallakaku ne wanda sun rayu a nan duniya, Allah ya hallakar da su sun wuce. Da haka sai Allah ya kawo shi kuma shi ma bayan ɗan lokaci kaɗan Allah zai hallakar da shi. Shi sami mai hikima ya ce waman nasu illa halikun wa bunu halikin wa zu nasabin fil halikina ariqu. Ya ce mutane ba kowa ba ne kawai sai hallakake ɗan wani hallakake. Kenan wanda zai hallaka ɗan wani wanda ya riga ya hallaka. To Allah ta'ala shine ya tsara haka, mutane masu mai majuna ne. In wasu al'ummomi suka rayu suka wuce sai Allah ya kawo wasu. To abin da yasa Allah ya tsara haka shine dan wanda suka biyo baya su ɗauki darasi a cikin rayuwar wanda suka wuce gaba ko? Wannan shine manufa. Don haka Allah ta'ala yake faɗi kullum, na hallakar da al'ummomi wanda suka wuce, ku kuma na kawo ku bisa ban ƙasa domin in gaya za ku aikatawa. Wannan zura kaifa ta'amalu, domin maga kowane irin aiki za ku yi. Allah ta'ala sai ya kawo labarin riƙa cikin Alkur'ani na al'ummomin da suka wuce, sai ce li naj'ala halakum tazkiratan, don mu sanya shi ya zama wa'azi gare ku, wa ta'iyaha udhunun wa'iya, kuma domin kunne ya kiyaye, domin kunne ya ji ya kiyaye ya bari. Don haka Allah ta'ala ya ce faman kafara, wanda idan Allah ta'ala ya sanya ku masu mai majuna bisa ban ƙasa, to duk al'ummomin da suka zo suka tar da labarin wasu al'ummomi da suka gabata da hukuncin da Allah ya masu, to duk wanda ya kafirce bai yi imani ba da saƙon Allah, fa alaihi kufruhu, to kafircin shi yana akan shi, ba zai cutar da Allah ba da wannan kafircin nashi. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta, kuma wato kafircin kafirai ba zai ƙara masu komi ba a wajen ubangijinsu sai ƙyama da hushi. Ma'ana Allah zai ci gaba da ƙiyayya da su, zai ci gaba da hushi da su, shine kawai abin da za su samu. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara, kafircin kafirai ba zai ƙara masu komi ba sai asara da taɓewa. Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Allah yake tambayar mushrikai, tambaya ba wadda za su iya ba da amsa ba, a tambaya wadda za a kafa musu dalili, kuma dalili na hankali wanda za su gamsu cewa akan bata suke. Allah ya ce ka ce masu ku bani labari, shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, abubuwan shirkan ku wanda kuke bauta koma bayan Allah, aruni akhbiruni ma da khalaqu min al-ard, ku bani labari mi suka halitta bisa ban ƙasa, ko gwada halittar su. Su suka halicci teku? Dole mushriki ya ce a'a. Abinda kake bauta wanda ba Allah ba shi ya halicci itacen da suke bisa ban ƙasa? A'a. Abinda kake bauta wanda ba Allah ba shi ya halicci duwatsun da suke bisa ban ƙasa? A'a. Abinda kake bauta wanda ba Allah ba wato shi ya shata hanyoyin da suke bisa ban ƙasa? A'a. Ita ƙasai da kanta shi ya halicce ta? A to mi ke gare shi? Ma za khalaqu min al-ard, mi suka halitta bisa ban ƙasa? To in aka sanya ka neman abin da suka halitta sai ka mutu baka samu komi ba, ko cin naka ba za ka iya nuna ba ka ce halitta su ce. To wannan kadai ya isa matsayin hujja akan mai bautar wani wanda ba Allah ba, domin wanda bai da halitta da ya halitta sai ka bauta mashi kuma ka ƙyale wanda shi yake da halitta, a kai da kanka ka san baka kyauta ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, shin wanda yake halitta yana zama kamar wanda ba ya halitta?
A ce duka alloli ne, da wanda ke halitta da wanda baya halitta. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ya ce shin suna yi wa Allah shirka, suna haɗa shi da abubuwan da ba su halicci komi ba, hasali su da karan kansu ma halittar su aka yi. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sun riki wasu abubuwan bauta koma bayan Allah wanda ba su halicci komi ba, su da karan kansu ma halittar su aka yi. Kamar yadda Allah ya maimaita haka cikin suratu Al-Ahqaf, Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Kace masu ku bani labari abubuwan bautar ku wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, ku gwada mana abin da suka halitta bisa ban ƙasa. A suratul Ra'd Allah ya ce am khalaqu ka khalqi, ko su ma sun yi halitta kamar irin halitta Allah ne. Fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittun suka masu rikici, suka kasa bambance na Allah da na gumaka ko da na abu, sai suka ce to abota musu gaba ɗaya kawai. A ayoyi da dama a cikin suratul Hajj Allah ta'ala cewa yayi innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala wijtama'u lahu. Lalle waɗanda kuke bauta makoma bayan Allah ba za su iya halitta kuje ba, ko da sun taru ana tare niyan kowa na kawo ide. Allah ya ce ba za su iya ba. A ce an taru kowa na ta kawo ide a samu a halicci kuje, Allah ya ce wallahi ba za su iya ba. Sai Allah ya ƙara ma sabkowa da su mataki na ƙasa, ya ce ba zancen su halicci kuje ba, wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Idan kuje ya sabci wani abu daga gare su ba su iya kwato shi. To wanda yake da wannan kasawai da wannan raunin kuma sai ka zo kana mai goho kana bota mai, ya bartaka maka ciyami. Me zai maka? Kuje in ya kwaci abin shi ya kwatu, bai iya kwatarwa. Duk yanda kake ganin dan adam na kuri makaman nukiliya gare shi, makaman kare dangi, shi billahi lazi kaza, to kuje ya fi ƙarfin shi. Kuma gwaninta Allah ce ya sanya haka. Shasa wato wani sarki ya taba cewa shi yana mamakin mai kuje, me yasa Allah halicci kuje. Sai ka kuje ya zo ya hau bisa hancin shi ya tashi ya tahe shi. Sai wani malami ya ce dan Allah ya tabbatar mace wato duk wani mai mulki cewa shi ƙaramin mai mulki ne, shi ne cikakken mai mulki. Domin kuje yana iya zuwa ya ma kuce, kuma ba inda za ka kai shi ƙara, ba inda za ka yi da shi. A ga mutum ba sai an tsare shi ko ina ana ta murzar gashin baki, ana wato hurzo idanu, amma sai kuje ya saɗaɗa ya tahi ya ci loma guda cikin abincin shi, kuma shi kenan ba wanda zai iya kwato mai ita. Don haka Allah ta'ala ya ce a nuna mashi abin da waɗannan suka halitta. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada mani me suka halitta bisa ban ƙasa. Am lahum shirkun fi samawati, koko dai suna da tarayya ne a bisa ban ƙasa ba su da halitta, amma a cikin sama suna da tarayya da Allah. An yi haɗayya su da Allah aka halicci wani abu a sama. To aka tambayi mushriki me koma me yake bauta, duk wani wanda ke bauta wani wanda ba Allah ba, ko Isa kake bauta, ko Uzairu kake bauta, ko Kunku kake bauta, ko Shehu kake bauta, ko waliyi, ko shahu kai ka sani, ko ma waye aka tambaye shi cewa ka gwadi wannan abubuwan da kake bauta, har da masu bauta Isa, duka wannan zancen ya shafe su go. Yanzu ku gwadi abin da Annabi Isa ya halitta, wanda saboda kun gano ya yi halitta shi yasa kuka gano cewa cancanta a bauta. Bai shi sa muke tambayar Kiristoci ba, muna cewa wai ku yanzu ku ce Annabi Isa Allah ne, sannan kuma ku dawo kuna cewa an kashe shi, ba kujin kumya. Ku ce Allah ne shi da kanshi. An kuka ce Allah ne, abin da kuke nihi duk duniyar nan gaba ɗaya halittun shi ne ko? Kowa kayan shi ne halittu, kuma ku ce Yahudawa sun kamo shi sun yi taba kaka da shi, bayan sun ƙare sun yi ta wato kwakwaɗa shi da mari ta ko'ina, suka tattofa mai miyau, bayan nan sannan suka zo suka bankare shi ga katakai suka buga. Da shi katakon ba halitta shi ba ne, ita kusai ba shi ya halicce ta ba. Su Yahudawan da shi da su wa ya halicci wani? To.
Amma dai na zancen halitta da su da shi wa ƙarhin wani kenan? Kenan sun yi ƙarhin shi ko? To in dai sun yi ƙarhin shi, ba shi ba ne Allah, su ne Allah. Dan ba yiwa a ce ga Allah kuma wani ya yi ƙarhin shi. Ha. In dai su suka yi ƙarhin shi, to su ne Allah, ba shi ba ne Allah. Koko neman yarda shi ne suke kwakwada mai kusoshi da suka yi? Neman yarda Allah ne ko babu? Duk wani mushriki da zaka ma wannan tambayar da Alkur'ani ya kawo amsa shine a'a, abinda kuke bauta yana da wata halitta da ya halitta? Ku ga da halittun shi bisa ban ƙasa, babu. To a sama yana da wani tarayya ne da Allah, sun haɗa suka halicci wani abu? Babu. Kenan shirme kuke yi ko? Dalili ya tabbata cewa abinda kuke bauta ba akan hujja ba ne, ba akan ilimi ba ne, ba akan hankali ba ne. To sai Allah ya kawo dama dalili guda biyu ne, ko dai dalili na hankali ko kuma dalili wanda aka ɗebo daga littafi. Shi dalili in daga littafi yake, kenan daga Allah ne ko? Bai buƙatar ma ka ce ya dace da hankali ko bai dace ba, in dai ya tabbata zance ya ƙare. To sai Allah ya ce am atainahum kitaban, ko mun ba su littahi, fahum ala bayyinatin minhu, su abinda suke na shirka suna akan hujja bayyananna daga wannan littafi. Ma'ana akwai wani littafi da muka aiko masu daga sama, cikin littafin aka ce masu ku yi shirka, ku bauta ma Isa, ku cikin littafin aka ce masu ku bauta ma kunku, shine yasa kuke yi. Allah ta'ala ya ba ku wani littafi ne wanda yanzu ku hujja ku ba hujja bace ta hankali, hujja ce kawai wadda ta zo muku daga sama, shi yasa kuka riƙe abin kam kam kam. To in ka tambaye su ya za su cewa? A'a, babu. To kenan ya tabbata cewa bata ne ko da shirme. To bayan ba su da dalili na hankali, ba su da dalili wato wanda ya zo daga sama, to ka yi mamaki, to me yasa kuma suke yi? Sai Allah ya ga dalilin, ya ce bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Kawai azzalumai ne suke mashashan su alƙawali da rudu. Kakanni na azzalumai in za su mutuwa sai su masu wasiya, to ko da muka buɗe ido a gidanmu mun tar da ana bauta wannan ƙwanƙwan, ku riƙe shi ku ba shi muhimmanci, gadon ku ne, kakko yarda ku saki. Haka nan ne ko? Don haka in kuka saki to kun wulakanta, mu ma da shi muka zama na duniyan nan muka rayu. Don haka kawai azzalumai suna mashashan su alƙawali ne da rudu na banza da wuhi. Shaiɗan ya rudar da su, su masu shaidanu su rudar da wasu, su masu shaidanu su rudar da wasu. Kenan wannan shine, amma babu wata hujja ta hankali, babu wata hujja wato ta dalili wadda za a iya ji a gamsu akan bautar wani wanda ba Allah ba. Na'am.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ta'ala ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda, lalle Allah yana riƙe sammai da ƙasai an tazula domin kar su karkace ko kuma domin kar su faɗo. Wala in zalata, idan suka karkace, in amsakahuma min ahadin min ba'di, shin akwai wanda zai riƙe su bayan shi? Babu. Innahu kana haliman ghafura, lalle shi ya kasance mai juriya ne kuma mai yawan gafara. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka yi rantsuwa da Allah kai makurar rantsuwarsu, la in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo masu, la yakununna ahada, sai sun zamo su ne mahi shiriya min ihdal umam, sama ga ɗaya daga cikin al'ummomi. Falamma ja'ahum nadhirun, a yayin da mai gargaɗi ya zo masu, ma zadahum illa nufura, babu abin da ya ƙara masu sai guje ma gaskiya. Istikbaran fil ard, girman kai a bisa ban ƙasa, wa makarar sayye, da mummunan makirci.
Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, mummunan makirci baya kewayewa akan kowa sai ma'abutan shi. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin, shin akwai abin da suke jira in banda sunna irin ta mutanen farko? Falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taba samun canji ga sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka taba samun juyi ba ga sunnar Allah. Allah ta'ala ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Lalle Allah shi yake riƙe sammai da kasai domin kar su karkace, domin kar su haɗo, domin kar su rubuto akan mutane. Kamar yadda Allah ta'ala wato yake cewa inna sha'a nakhsif bihim al-ard aw nusqit alaihim kisafan minas sama. Inda mun ga dama da sai mu shahi ƙasa da su ko kuma mu roto masu wani ɓangare na sama. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul hajji, Allah ta'ala ya ce wa yumsiku samaa an taqa'a 'alal ard. Allah shine yake riƙe sama, yana hana ta ta faɗo bisa ban ƙasa. Kenan me ya hana sama ta faɗo akan ƙasa? Allah ne yake riƙe ta. Ba wani matangali ke da kwai ba, ba wani shisa. Wato ayoyin Alkur'ani suka tabbatar da cewa Allah ya halicci sammai ba tare da wani wasu ginshiƙai da suka tallabe ta ba. To me yasa ba ta faɗo ba? Allah yake riƙe ta. Idan da Allah ya ga dama da sai ya sake ta, shikenan zance ya ƙare. Kuma wannan ayar tana mai da martani akan waɗanda suka ce ai sama wato sammai gaba ɗaya ba wani abu ba ne mai jiki ko wani abu mai tauri, a'a kawai hili ne da iska. Kaga ya nuna maganar su ma iska ce ko? Ya ƙarya ne abin da suka faɗi, domin ayoyin Alƙur'ani sun nuna sama gini ce. Allah ya kira ta da gini wajaje da dama. Gina ta ne Allah ta'ala yi. Kenan cewa saman nan kawai hili ne, kawai iska ne, babu komi. Wannan shine maganar abin da suka gano ne suka faɗi. Sun gano banza. Sun gano banza da wahigo. Ba kamar irin ganin wani wasu matasa da suka yi kamin Ramadanin nan ko cikin Ramadanin ne. Suka gano cewa ba a ganin wata, ashe sun gano banza. Kawai sai aka zo aka gane shi. Sai suka haukace suka ta cewa a ai wanda ya salla billahi allazi sai kun rama azumi ran lahira. To za a ga wanda zai rama in an zo lahira. Mu umarnin Allah da annabi muka bi a Nijar. Haka Allah da annabi suka tsara. Ba su tsara cewa ba kawai a jira wani ƙato ya zo ya faru da shi kan na abi shi. Ba wannan hire cikin musulunci. Ba wannan hire na cewa kuma karatunka Allah sa ya zama gaskiya ko ƙaryar mu mu damu ba. Dan ka je ka yi kayi karatun yanayi da hasashe ka ga cewa ba a ganin wata, da gaske ne ka zo ka faɗi in kana so, kuma kana so ka faɗi, amma dai kai ba madogara ba ce. Kuma wannan magana duk wanda ya san addini ya san shiriri ta ce da shirme, wanda yake yin ta inda ma ƙasa ce wadda musulunci ke da gata kamo shi ya kamata a ɗan tsatsala mai buloli, a ce ka kama bakinka, ba a shedanci cikin musulunci. Ba a zuwa a rikita musulmi ko a kawo musu rudani cikin addinin shi. Shi addinin musulunci tsara yake, komi an riga an tsara, kuma tsari wanda ya dace da ɗan ƙauye da ɗan birni da wanda yake cikin sahara da wanda yake rayuwa. Ba ka buƙatar da na'urori ka zo ka kewa kanka da na'urori na musulunci ne da kai ha duniyanci dai. Shi musulunci cikin dokar daji ma, cikin dokar daji in can kake rayuwa, wallahi duk abubuwan da Allah ya tsara sun dace da kai. Ganin watan nan cewa aka yi a ɗaga kai kawai a duba, in yana nan shi kenan, da an gane shi shi kenan kawai. In ɗauka azumi ne a ɗauka, in ajewa ne da an gane shi aji. Hanya ta biyu shine in ba a gane shi ba a cikin lissafin watan musulunci ya kai 30 ba litaran da ya kai 30 shi kenan zance ya ƙare. To kuma sai me rikici bayan haka nan? Ba a ce ba fatan nan mu neme shi da na'urori. Masu sa na'urori su ma shishigi ne da karambani suke. Ba da na'ura ake diban wata ba, da ido, ƙwayar ido ta halitta ta ɗan adam. In bai gani ba, ko da watan Allah ya huddo shi amma gizagizai sun ɓoye shi, baka da matsala. Abinda annabi ya ce in an ɓoye maku shi ku cika lissafi. To shi kenan sai suka zo suka ce a ai wannan duk wanda ya san ilimin hasashe da na yanayi, duk wanda ya san kaza ya tabbatar wannan watan ba a ganin shi saboda kaza ya yi kaza, kwai ya faɗo, kwai ya fashe, kaza ya kaza, saboda haka ba ya yiwa a ga wannan watan. Kaji don Allah. Kamar dai wannan shi ke da gaibi, ba ya yiwa a gane shi.
Mu kuma ga yanda muka san tsarin Allah, Allah mai iko ne akan komi. Tana yi wa karatunka da gaske ne ka duba ka ga ba a ganin shi, amma kamun minti 3 kai kamun sai gwanda uku ma sai Allah ya canza tsarin yanayi. To in ya canza sai aka gane shi, kai kuma sai ka ɗauka na jayayya da Allah. Kenan Allah ba zai iya gudanar da tsarin shi ba yanda ya ga dama, sai da ya gudanar da tsarin shi yanda kai hasashen ka ya baka. Kai kana ganin kenan amma tsarin Allah ga hannunka yake, kai ka hango cewa ya riga ya tsara ba canji, haka ne tabbatacce. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah yana shahi abin da ya ga dama ya tabbatar. Allah yana iya barin kai yanzu ka hanga ka hanga ka leƙa ka leƙa sai ka gani da kyau kuma da gaske ne ka gani, kawai kamin sahi Allah ya juya abin ko bayi. To balantana kai da zaka zo ka hanga kamin satuka ko kamin sati shiriri ta kawai filisi shirme. Don haka Allah ta'ala shi yake riƙe sammai da ƙasai. Kuma waɗannan masu ilimin wanda suka ce sun gano sammai wato iska ne ko kuma kaza, shi ma ba su gano ba. Alƙur'ani ya tabbatar da gini ne, kuma Allah ma yake faɗi a ayoyi da dama cewa gini ne ya gina shi. Wa bana na fawqakum sab'an shidada, saman ku mun gina sammai guda bakwai masu ƙarfin gaske. Shidadan Allah ya kira su masu ƙarfi ne ko? A suratul mu'minun Allah ta'ala ce laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Afalam yanzuru ila as-sama'i kaifa banainaha, kaifa banainaha, yanda muka gina ta kenan gini ne ko? To sai wani ya ce iska ne, kila cikin kan shi yake da kwai iska. Allah ta'ala ya ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, idan samman nan gaba ɗaya suka karkace suka rubuto su haɗo, shin akwai wanda zai iya riƙe su bayan shi? Babu. Don haka sai Allah ya ce innahu kana haliman, lalle shi Allah ya kasance mai juriya ne. Kenan yana iya kama halittun shi masu mai shedanci da shegantaka ta ko ina yana iya kama su ko, amma saboda shi mai juriya ne shi yasa baya gaggawan yin ukuba. Haliman ghafura, kuma mai gafara ne. Bayan ka saba ma Allah, Allah ya ƙyale ka, bai sako ma wata masifa ba kai tsaye daga sama, to kuma saboda gafaran shi in ka ce ka tuba kuma sai ya yi maka. Haliman ghafura. Sai Allah ta'ala ya kawo zancen mushrikan Makka, ya ce wa aqsamu billahi, sun yi rantsuwa da Allah jahda aymanihim, kai makurar rantsuwarsu, makurar rantsuwa suka ce la in ja'ahum nadhirun, ai idan mai gargaɗi ya zo masu. Kenan wannan Allah yana ba da labarin kafiran Makka sun faɗi wannan magana kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo masu ko? Sai suna ganin kamar ahal kitabi Yahudawa ai sun bauɗe su, inda su ne Allah ya turo annabi cikin su, wallahi da sai sun zamo shiryayyu, sai sun mahi al'ummomin da Allah ya turo ma manzanni shirya ko? Shine Allah ta'ala ya ce sun yi rantsuwa da Allah kai makurar rantsuwansu. La in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo masu suka ce wallahi la yakununna ahada min ihdal umam, sai sun kasance mahi shiriwa, su ne wato ɗaya mahi shiriwa daga cikin al'ummomin da Allah ya aiko mai littattafai. Allah ya ce falamma ja'ahum nadhir, a yayin da mai gargaɗi ya zo musu, ma za da hum, babu abin da ya ƙara musu illa nufura, sai guje ma gaskiya. To kaga lokacin da suka yi rantsuwan nan sai kai dibin kamar neman gaskiya suke, ka lalle wannan mutanen suna neman gaskiya, in suka same ta za su riƙe ta. To Allah ya san kayan shi, ya san ƙarya ce suke. Yasa Allah ta'ala ya ce ko da mai gargaɗin ya zo ma, kamar ma an ƙara musu nutso cikin bata, ma za da hum illa nufura, bai ƙara musu komi ba sai guje ma gaskiya. Istikbaran fil ard, sai girman kai kawai suka ɗora yi bisa ban ƙasa, wa makarar sayyi da ƙulle-ƙullen makirci, munanan makirci. Sai Allah ta'ala ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli, mummunan makirci baya karewa akan kowa sai ga masu shi. Duk inda mutum ya kulla mummunan makirci to kanshi yake karewa. Wannan aya ta zo a matsayin karin magana wanda yake sananne a wajen Laraba, cewa a Hausa ma akwai duk wanda ya gina rama mugunta shi zai fada ciki ko? Wasu Hausawan kuma suna cewa duk wanda zai gina raman mugunta to ya gina shi daidai da shi, saboda nashi ne, yana kamata ya auna ya shiga ya gani.
Wannan raman na mugunta ya kai tsauna ko bai kai ba, saboda naka ne ka gina kanka zai karewa. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Wannan aya tana tabbatar maka da duk mutumin da yake tsaye haikan wajen ganin sai ya cutar da kai, to in kana da hankali ka samu natsuwa kawai. Kan shi ne zai cutar. In kana duk mutumin da kaga ya tashi yana ta fafatuka da faɗi ka tashi ba dare ba rana, wallahi tallahi sai ya kuntata maka. To kare ta dama hankali, kan shi ne zai kuntata ma. Kuma duk abin da ya shirya na makirci, ya sami hankali ba a kulla mai makirci ya rama. Hab, ya ka kulla ma makirci ka rama, ku biyun kun zama makirrai kenan. Ku biyun duka kun zama makirrai. In wani ya kulla ma makirci, to hanya mahi kyau wadda ya kamata ka yi mu'amala da shi ne ka tuno, to ni kuma menene Allah ya dora a kaina na haƙƙin shi in sarki shi kenan, da ka haka ka gama da shi. Da ya kulla ma tsiya, kai sai ka tuno, to yanzu shi matsayin shi a gare ni wani haƙƙoƙi ne wanda Allah ya dora mana akan shi in sarki. Shi kenan sai ka yi ƙoƙarin sarke wannan haƙƙoƙin. Imam Shafi'i ya ce yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahul ihraqu tiba. Yana ƙara wauta, ni kuma ina ƙara juriya. Yace sai in zama tamkar turaren cinciya ake ce mai, ko turaren kara, turaren wuta ko kamar turaren, sai ka zama kamar turaren wuta, ana ƙona shi, shi kuma yana ƙara kamshi. Don haka Allah ta'ala ya ce fa hal yanzuruna, shin akwai abin da suke jira illa sunnatal awwali, in banda sunna irin ta mutanen farko? Me sunnan mutanen farko? Shine sun ƙaryatar da manzannin Allah, Allah ya halakar da su go, shine sunnar Allah. Ce ai su ma waɗannan mushrikan ba komai suke jira ba sai irin sunna ta mutanen farko. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, to ba za ka taɓa samun canji ba ga sunnar Allah. Allah ba zai canza sunnar shi ba, yana gudanar da sunnar shi akan yanda ya saba gudanar da ita. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, kun ba za ka taɓa samun wato hurhure ba ga sunnar Allah. Ma'ana ba ka samun canji yanda Allah ta'ala ya saba da cewa duk wanda ya turo ma manzanni suka ƙaryatar da manzannin, to uquba yake yi masu ko. Kazzabat qablahum qaumun nuh. Allah ta'ala ya ce wa ashabur rasi wa samud wa adun wa fir'auna wa ikhwanu lut. Allah ƙarshe ce kullun kazzaba rusula fa haqqa wa'id. Kenan babu canji akan wannan. Sannan kuma baka samun tahawil. Tahawili shine wato juyi ko jirkitawa. A ce uqubai ta zo sai a juya ta ta samu wasu mutane wanda ba su suka yi laifi ba, babu wannan cikin tsarin Allah. A duk wanda Allah ya seto da jiha to sai ta same shi. Duk wanda Allah ya tunkaro shi da uquba to shi za ta samu, babu canji ga wannan uqubai, babu juyawa, ba za ta taɓa jirkitawa ba ta tunkari wani waje inda ba nan Allah ta'ala ya nufata ba. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Awalam yasiru fil ardi, Allah ya ce shin ba su tahiya a bisa ban ƙasa, fa yanzuru su gani kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ne ƙarshen na gabanin su ya kasance, wa kanu ashadda minhum quwwa, kuma sun kasance sun fi su tsananin ƙarhi, wa ma kana Allahu li'ujizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Wato Allah ta'ala bai kasance ba wani abu yana gagara shi a cikin sammai ko a cikin ƙasai. Innahu kana aliman, lalle shi ya kasance masani ne, kadira, mai kaddarawa. Allah ta'ala yake faɗawa waɗannan kafiran na Makka cewa su yi yawo bisa ban ƙasa su je su gani yaya ne ƙarshen na gabaninsu ya kasance. Kafirai wanda suka yi kafirci, yaya ƙarshen su ya kasance, kuma sun yi su ƙarhi, sun yi su tsananin ƙarhi, sun yi su mallakar abubuwan duniya, sun yi su komi, amma Allah ta'ala ya maida su labarai. To don haka babu abin da yake gagara Allah ko a cikin sama ko a cikin ƙasa. Innahu kana aliman, Allah masani ne, kadira kuma mai kaddara komi ne. Na'am.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da dai a ce Allah yana kama mutane da abin da suka aikata na laifi, ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai raga wata dabba ba a bisa ban ƙasa. Walakin yu'akhiruhum, sai dai Allah yana musu jinkiri ne ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci da aka ambata. Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su ya zo, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, to lalle Allah ya kasance mai lura ne game da bayin shi. Allah ta'ala yake cewa inda yana kama mutane da laihuhukansu, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, inda Allah yana kama mutane da laihuhukan da suke aikatawa, ma taraka ala zahriha min dabba, da bai rage wata dabba ba da take taka take tahiya bisa ban ƙasa. Mana da yanzu Allah ta'ala ya ta da duniya, da yanzu Allah ya gama hallakar da kowa, inda a ce duk wanda ya laihi sai Allah ya kama shi da laihi, to da wataƙila kakannin kakanninmu da tun daga gare su aka fashe kwai shi kenan. Amma Allah ta'ala ya ce walakin yu'akhiruhum, sai dai Allah yana jinkirta masu ne ila ajalin musamma, zuwa lokacin da aka ambata. To wannan aya tana cikin ayoyin da suka nuna maka cewa azzalimi koda yana dariya ha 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 haka kunnuwa, to bai sha ba. Domin Allah yana jinkiri amma baya yin watsi da lamurra. Allah yana jinkirtawa amma baya yin watsi da al'amurra. Kenan kamar faɗin Allah ta'ala ne, wala yahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wala tahsabanna Allah ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kenan kakkai tsammanin Allah ya rabkana game da abin da azzalumai suke aikatawa. Wani bi azzalimi sai ta ganin kamar ya sha, ya murƙushe wani miskini, wani mara ƙarhi, wani mai rauni, ya canye mashi haƙƙin shi, babu inda zai kai ƙarar shi, ba yadda yanda za yi da shi, shi ma ya yi amfani da wannan raunin ne ya tabbatar da ba yanda za yi, saboda haka nan ne ya zalunce shi. Kawai ƙarshen abin da zai yi shi ne ya bar shi ga Allah. To shi kuma shi yake barin nan ga Allah, kai wasu abubuwa daidai na rayuwa ba su ci. A haka kawai an ce mai Allah ya isa har wani murna yake, yana ganin ma garantin ya riga ya sha kenan. Kaga ya canya haƙƙi, shi babban abin da yake jira a ce an bar shi ga Allah. To kaga wannan bai san Allah ba ne ba. To Allah ta'ala ya ce kar ka yi tsammanin Allah ya rabkana akan abin da azzalumai suke aikatawa, shi yasa yake ƙyale su. Kaga mutum yayi zalunci, ya sanya mutane cikin takaici, cikin kaico, ya sanya su cikin kunci da takura, shi kuma yana ta dariya, yana farin ciki cikin iyalan shi, yana jin daɗi, kuma tumbin shi yana ta ƙara girma, yana ta ƙara mulmushewa, harakokin suna ta ƙara ci gaba. Kaga wani deje ne amma mugun azzalumin deje, duk wani na ƙasa gare shi yana cutan su, kuma abin mamaki sai ka ji an ce an ƙara mai matsayi, an ƙara mai ɗaukaka. Haka in ƙauye yake ma yanzu an ɗauke shi an maida shi birni. Sai ka yi mamaki, watakila wanda aka zalunta sai ya kusa yin kukan jini saboda baƙin ciki. Kana kallon azzalumin da ya cuce ka, gashi nan abubuwan shi suna ta tahiya, komi na tahiya normal, kamar Allah ya riga ya ƙyale shi. Allah ta'ala ya ce to kakkama Allah wannan zaton, kakkai zaton Allah ya rabkana ko bai sani ba ko ba ya gani ko kuma ya bar su sun ci sun sha. Sai Allah ya ce innama yu'akhiruhum, ai kawai Allah yana masu jinkiri ne li yawmin tashkhasu fihi al-absar, saboda wani yini wanda ido zai rena fata. Akwai wani yini da Allah ta'ala ya tanadan masu. Dan haka azzalimi ko ya ci ya sha cikin zalunci kuma komi nashi ya tafi daidai, to Allah yana mashi irin kiyar ragon layyan. Aga ragon ka na layya kana bashi dussa ko har da alkama wasu suke sauwa su ta bashi, shi kuma ragon lai sai diba wani gata ne. Ashe dan ya ce shi ne a ji daɗin yanka shi. To irin wannan ne Allah ta'ala yake ma azzalumai. Azzalumi Allah ya ƙyale shi. A tsari na Allah ma in mutum zaluncin shi yawa to Allah buɗe kike mai duniya yake. Karanta aya a suratul an'am. Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Lokacin da kafirai suka yi watsi da wa'azin da ake masu, suka yi batali da shi, Allah ce sai muka buɗe kike masa ƙohohin dukkan komi. Abuwa ba kulli shay, Allah ce ƙohohi na dukkan komi, kawai rayuwa ta kafa daɗi, komi na tahiya a sauƙaƙe. Suka saki jiki sosai, suka ce haka rayuwa take dama wallahi, wata rana a sha zama, wata rana a sha maɗaci. Hatta idza afau wa qalu qad massa aba anad darra wasarra, suka ce haka nan ne, mu ma uwayen mu haka suka rayu, wata rana wahala, wata rana jin daɗi, mu ma kaga dai duniya yanda ta juyo yanzu. Allah ce akhaznahum bagatatan, lokacin sai mu kama su kwatsam, ba zato ba tammaha. To lokacin nan ne za su gane, wato za su gane munin zalunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inda yana kama mutane da laifukansu, da a ce da lokacin da ɓarawo ya sata kai tsaye Allah ya sabkan mai da uquba, duk lokacin da magulmaci ya gulma kai tsaye Allah ya sabkan mai da uquba, kowa dilaihin da muka aikata kai tsaye Allah ya kama mu, da yanzu duniya ta tashi. To wa za a ragewa? Irin wannan aya ta maimaita cikin suratul Nahl, Allah ya ce walau yu'akhizullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alaiha min dabba. Da Allah yana kama mutane da zaluncin su, da yanzu ba a rage wata dabba ba a bisa ban ƙasa da take tahiya. Amma Allah ta'ala yana da juriya, yana kallon ka ka saba mashi kayi ba daidai ba, kuma ya ci gaba da kulawa da kai, ci gaba da baka abubuwan da kake buƙata. To dama ita gaugawa, menene yake sa mu 'yan adam muna gaugawa? Ita fa gaugawa dama saboda gudun kubcewar dama ne ko? Shi ke kawo gaugawa, gudun kubcewar dama shi ke sa a yi gaugawa. To shi Allah wace dama za ta kubce mashi, balle ya gaugawa cikin tsarin shi? Allah baya gaugawa, mu ne muke gaugawa, saboda mu muna ganin idan dama ta samu a yi gaugawa a ɗan dama, in ba haka ba za ta dame, ta bar mutum dumu-dumu. To shi yasa in damai ta samu sai ga ɗan adam yana gaugawa, ko da ɗan aza shi aka wani matsayi aka ce to ɗan an baka ka kula da nan wata ɗaya, to sai ga yanzu ya zalunci wanga, ya cuci wanga, ya kwa ya danna haƙƙin wanga, ya murji, saboda ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan tara dandana, kar dama ta kubce bai tara komi ba. Allah ta'ala shi ba haka nan ba ne, babu wata dama da za ta kubce wa Allah, duk abin da Allah ta'ala yake nihi sai ya zartar da shi. Saboda haka Allah ta'ala babu gaugawa cikin lamarin shi, idan ya tsara tsari to sai tsarin shi ya kai inda ya tsara. Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin da Allah ya yankan masu ya zo, to shikenan kuma wancan aya a suratul Nahl tace la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba a jinkirta masa wani lokaci kuma ba a gaggautowa kamin ya zo. Fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, to lalle Allah ya kasance mai lura ne, mai gani ne game da bayan shi, yana ganin kowa, ya san kowa, ya san abin da kowa ya aikata, da haka shine zai ma kowa sakayya da ta dace da shi. Anan ne muka zo ƙarshen suratul Fatir, sai suratul Yasin. Idan Allah ta'ala ya nuna mu karatu na gaba da izinin Allah za mu tashi akan ta. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su mu su gyara. Na'am.
Ko tambayi.
To bismillah.
Tambaya ta farko ke cewa malami, mutum ya zo zai yi sallah, bayan ya tada iƙama kafin ya yi kabbara, yaya ne zai cewa?
Bayan ya tada iqama kamin yayi kabbara babu wani karatu da zai, sai dai kawai in kana ganin mutane ana tada iqama suna wasu karatuttuka ko sau da yawa sai ka tar da masallaci ana tada iqama mutane na ta zikiri. An ce Allahu akbar, Allah dai ba su gayi balle mu jami'a. Yawanci ɓoye kayansu suke. An ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sauran da yawanci haɗe kayansu suke. Sai ka ji suna kamar wai wani karatuttuka ke da kwai. To babu wani karatu da ake karantawa ana tada iqama. Kawai kai shiru malam ka ƙyale ka saurara. In kuma so kake dole sai ka yi karatu tare da tada iqama, to karatun shine ka maimaita abin da mai tada iqama yake faɗi. Domin manzo Allah ya ce ya qulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Shi sa nace na so masu wannan karatukan su dora bayyana mu ma mu ji. Amma sai ka ji yawanci kawai mutane sun cika masallaci da gumza ana tada iqama. Kamar dai wasu karatuttuka ke da kai wanda ake. To kame a yi kabbara harama, Bayan ta da iqama babu wani karatu da ake. Amma akwai masu karatun niyya kuma ko? Wanda in sun zo da an tada iqama kamin kabbara harama sai mutum ya daga hannuwan shi haka, nawaitu salata zuhri arba'a raka'atin fararran ma al-imam, Allahu akbar. Ya karanta. To wannan karatun banza ne, babu shi cikin littafin musulunci. Don haka kenan kamin a tada iqama, bayan tada iqama kamin a yi kabbara harama babu wasu karatuka, sai bayan an yi kabbara harama ne ke da kwai karatuttuka kamin a fara karatu. Na'am.
Na'am. Tambaya ta biyu yake cewa malam, mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, to ta jima gidansu. Ya ce idan zai maido ta ya ne zai yi?
To idan zai maido ta yanzu jimawai ya danganta.
Na'am.
Idan ta jima tana yiwa ta gama idda kenan ko? To idan mutum ya saki matar shi bai maida ta ba har ta gama idda, yanzu shikenan ta zama ba matar shi ba.
Na'am.
Ta zama ba matar shi ba tunda ta gama idda, tana da ikon ta je ta auri wanda take so. In ya dawo yana son ya maida ta, to neman aure ne zai zawa yanzu. In ta ce tana son, in sun zo su 10 ta ce wani take so ba shi ba, shikenan. Amma idan bata gama idda ba, idan bata gama idda ba, to babu wanda yake da haƙƙin ya maida ta duk duniya sai shi. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Kenan idan ya sake ta bata gama idda ba, sai ya ce ya maida ta, to ko da uwarta bata yarda ba ta maidu, ko da babanta bai yarda ba ta maidu, sai dai kawai su iyayen su saba ma Allah sarransu. Kuma suna yi ko? Da mai saba ma Allah, mai saba ma Allah sarransu shine miji shi yake da haƙƙin ya ce ya maida matar shi, matuƙar bata gama idda ba. Sai ya ce wancan na maida ta, sai suka ce a'a ba ta komawa. Kaga yanzu Allah ne suke jayayya da shi. Shi kuma cewa uba ya ce ba ta komawa ko uwa bayan miji ya ce ya maida ta, shi wannan kai tsaye jayayya ne da Allah. Aya alqur'ani a suratul baqara Allah ta'ala ya ce ai za tallaqatumun nisaa fa balagna ajalahunna, idan kuka saki mata sai suka kai lokacin gama iddansu, fala ta'dhuluhunna, ko kuma balagana wasu malamai sun fassara qarabna shine suka kusa gama iddansu, to fala ta'dhuluhunna, ku iyaye kar ku saki ku hana su an yanki hina azwajahunna su ci gaba da zama da zaman aure da mazajensu. Idza taradaw bainahum, idan dai sun yarda da juna tsakankaninsu, miji ya yarda ya ci gaba da zama da mata, mata ta yarda ta ci gaba da zama da mijinta. To yanzu ba daidai ba ne wato uwa ta yi zahi ta ce ni ai in dai da raina wannan auren ba a koma, to sai Allah kashe ki kuma a koma, ba wani abu ba ne wajen Allah. Kai kuma uba ya ce a'a shi ai babu yanda za a yi wannan auren ya ci gaba. To wannan duk sabon Allah kake yi, sabon Allah kake, kuma jayayya kake da dokan Allah. Allah ya haramta ma iyaye su bugun gaba ko dan kaji zahin sakin ko dan wani abu na daban, wannan duka hucewa ake, ba wani abu ba ne. Ko da ran sakin ya bata ma rai ko wani abu ya faru, amma kana da iko a matsayinka na uba ko matsayinki na uwa, bayan mijin ya zo ya ce ya maida matar shi, ita ma ta yarda ta koma, sai ka ce to ina da magana. Yanzu sai ka zo ka mai nasiha, kwatanta mai cewa a kiyaye gaba, wannan haƙƙinka ne kamar shi. Amma ka ce ba su komawa, wannan ba haƙƙinka ba ne, kai tsaye ba haƙƙinka ba ne. Lokacin da za ka ce ba su komawa sai idan da ya sake ta ya bar ta har ta gama idda bai maida ta ba. Da zaran ta gama idda bai maida ta ba, yanzu in kana da burin ka hana auren shi kenan za ka iya hanawa. Amma ko shi kin in dai matar ta yarda ta koma, mijin ya yarda ya maida ta, to wannan yana cikin kurakurai da uwaye suke. Uwaye musulmai ya kamata su tsare su kiyaye. In dai miji ya yarda ya maida matar shi, mata ta yarda ta koma, to yana cikin kankan ba da shishigi kai uba ka zo ka ce wallahi ba su komawa. Ba daidai ba ne, ka ƙetare shari'ar Allah. Yana cikin kankan ba da shishigi miji ya yarda ya maida matar shi, ko ma me ya faru tsakaninsu. Kaka ɗora kallon wani ai tsakanin Bahaushe yake cewa tsakanin miji da mata sai Allah ko? Saboda wani lokaci kai uba ko ke uwa sai ku shishigi ku ce ba su koma, kuma wallahi sai sun koma. Nawa aka yi? Ka ce ba su koma, sai in sun matsu ma kawai ta waya suke komawa. To hito bakin tashar da ƙwarar haɗu. Shi kenan. Kawai ba ka tsaye kana na wurin. Ba haka kenan, wato yanda za a yi shine matuƙar Iddar ta bata ƙare ba a taƙaice, matuƙar iddar ta bata ƙare ba, to zai je ya tabbatar ma magabatanta cewa ya maida ta. Mai faɗa mata ya maida, shi kenan, babu wani abu. Amma idan idda ta ƙare, to yanzu yana buƙatar sai an sake ɗaura aure. Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba ke cewa, malam, tambaya ta ita ce, shin da shaiɗan da Fir'auna wani ya girman laifi cikin su? Shi ne ke
Da shaiɗan da Fir'auna, wa ya girman laifi cikinsu? Je ta tambaya ko? To yanzu wannan tambaye, ai saninta baya da amfani.
Gaskiya.
Kamar yadda da saninta da jahiltar ta daidai. In ka santa ba ta amfanar ka komi a cikin rayuwanka, ba ta ƙara ma komi. Sannan in ka jahilce ta hakka mutu baka san da shaidan da Fir'auna ba wa girman laifi, lahira ba za a tambaye ka ba a ce ya aka yi karayo hakka mutu hakka zo ma Allah baka san da shaidan da Fir'auna ba wa girman laifi. Ba ma wannan tambayi. Da haka kenan tambaya ce wadda ba ta da buƙatar amsa. Illa iyaka kawai wato Fir'auna ai cikin wato yaran shaidan. Fir'auna ya cikin yaran shaidan ne. Duk wani mai sabon Allah da za a yi a bisa wato doron ƙasa, to shaidan shine oga, shi ke tunzura shi, shi ke zuga su, shi ke ingiza su. Amma kai tunanin akwai wani wanda ya wuce shaidan ko? Ai haka tun lokacin da Allah ya ɗebe mai albarka ya ɗauki alƙawali, shi kuma sai ya kwashi kason shi na tahiya wuta ko cikin zuri'ar Annabi Adam. To shi ne yake ta kwasa, daga cikinsu akwai su Fir'auna. Cikin kason shi ne wanda ya ɗan ɗiba. Haka Fir'auna wato ƙaramin da tajamiki ne ga shaidan. Kuma shi Iblis wanda kake ganin shi ba jahili ba ne. Tsoho ne, ya girma kowa, kuma ya fi kowa sanin lamuran rayuwa, kuma ya fi kowa sanin Allah. Sai dai shi shaidan, duk shakiyancin shaidan bai taɓa cewa shi Allah ba ne, kuma shaidan ba zai taɓa cewa haka nan ba. Wani shaidan in ya zo ya kullo wani makirci ya zo ya aikata, wani bi ma tsoro ke kama shi, shi shaidan da kanshi. Dan ka san da cewa wato shi shaidan ya san Allah, amma dai so ne yake sami ƴan uwa na tahiya jahannam. Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani ba waje guda ba, cewa shaidan in ya kullo wani makirci mai girma, ya zo kuma ya tsare ya kasa, to in ya ga abin yana shirin ya mucewa ƙarshe tserewa yake ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Haka yake ko? Sai ya ware ya ce wallahi ina jin tsoron Allah. Kenan ga shedan da bakin shi yana cewa yana jin tsoron Allah, kenan wannan ya nuna maka cewa shedan yana da ilimi, ya san Allah kuma ya san girman Allah, kuma yana kallon cewa lalle ya yi babban nasara idan ya shaƙe ɗan adam ya kai matakin cewa yana ganin shi Allah ne da kanshi, shi ɗan adam ɗin. Wannan babban nasara ce gare shi. Na'am, shi kenan ko? Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya biya man buƙatocinmu na alkhairi. ‘Yan uwa waɗanda suke bara addu'o'i, Allah ta'ala ya karɓa baki ɗaya, ya biya man bukatocinmu na alheri baki ɗaya. Waɗanda suke fama da matsaloli ko kuma cututtuka ko kuntani na rayuwa, Allah ta'ala ya fitar da su daga ciki, Allah ta'ala ya warkar da su, Allah ta'ala ya kawo sauƙi da rangwame. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu tsaro da kula. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, duk wani wanda ya kulla makirci, Allah ta'ala ya kwaɓe makircin shi, ya maida makircin shi akan shi. Duk mutumin da yake son ya kawo tashin hankali ko ya cutar da 'yan ƙasar Nijar, Allah ta'ala kar ya bashi sa'a. Haka ma dukkanin wanda yake son ya cutar da al'umman musulmi a faɗin duniya, muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala kar ya bashi sa'a, Allah ya tona asirin shi, Allah ya fallasa shi. Allah ta'ala ya mai da kulle-kullen shi akan shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da tsare mu da kare mu. Allah ya wulakantar da duk mutumin da ya ce yana son sai ya cutar da 'yan Nijar, yana son sai ya kawo tashin hankali. Ya Allah, kamar yadda muka yi ta roƙonka kake karɓawa, Allah ka ci gaba da karɓawa, Allah ka ci gaba da tsarewa, Allah ka ci gaba da ba mu kariya. Allah ta'ala ka ƙara kawo kwanciyar hankali da lumana da zaman lahiya da rahama da alkhairi da albarka a cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala, damuna da za ta tunkaro, Allah ta'ala ya sanya damuna ce wadda take cike da alkhairai. Allah ta'ala ya ƙara sanya albarka da alkhairi a cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da ayyukan masu ayyuka namu. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka.
Da sunayenka masu tsarki, ka ƙara haske da basira a cikin karatuttukan masu karatuttuka daga cikinmu, masu karatuttuka na boko. Allah ta'ala ka ba su hasken karatu da basira, ka sa su karanci abin da zai amfane su a duniyar su da lahirar su. Waɗanda suke karatuttuka na addini, Allah ta'ala ka ƙara masu fahimta da basira da ƙwazo. Allah ta'ala ka sanya su su yi daidai. Allah ka kama hannayensu ka ɗora su akan daidai da rahamarka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.